Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 9. Ku zo mu je ku gaisa da antinku, baban Amir ya faɗa sanda Salima ta gaya masa kayan abincin yana kicin. Kowa ya san yaro da zumuɗi da son amarya, sai suka miƙe ko dukkanin suka bi shi. Sai Salima kawai ta rage ya soma biyawa ta kicin ya ɗebi abincin ya bawa Amir. Ya ɗauka suka nufi ɗakin Rufaida. Tana zaune sosai tana shakar iska ɗaya ɗin. Jiran dawowar shi kawai take, tana tsara yadda yau za ta haramta wa kowa ganinsa da kuma walwala a cikin gidan. Sai ta ji sallamarsa da yara, ta ɗaga kai da sauri tana duban su. Take duk wata fara'arta da ke fuskar ta ta ɓace ɓat. Me hakan? Take tambayar kanta cikin zuciyarta. Zuciyarta na wani irin zafi ganin shi tare da tarkacen yaran shi dukka. Amir ne ya ƙaraso ya dire tire ɗin da ke ɗauke da kayan abinci. Ya duka har ƙasa ya gaida ta, ta bi shi da wani kallo tana amsa da ƙyar kamar wadda aka cusa tsumma a baki. Tana jin zuciyarta na mata ɗaci, ta kai ci ya biya cika ta. Duka yaran suka ƙaraso cikin falon su ma. Ɗaya da ɗaya suka soma gaida ta. Da ƙyar take amsa gaisuwar tasu. Kana duka tana ƙare musu kallo a kaikaice. Sai ta ga kowannen su ya samu waje ya zauna. Duk wanda ta maida kan baban Amir ta yi tsammanin zai musu maganar safi, sai ta ga saɓanin hakan. Shi ma wajen zama yake neman ɗauke da Ummi a hannun shi. Haka nan dukkan hankalinsa yana kansu, yana musu tambayoyi kan abin da ya faru jiya a gidan. Duk tai yana shakar wani baƙin ciki da takaici. Ummi ta so mu ɗaga mata hannu tana ɓangala mata dariya. Amma sai ta ɗauke kai kamar bata ga yarinyar ba. Sai dai babanta ya kula ta ne ya ce, "Antin su take ki ɗauke ta fa. Kin san Ummi da son yawo. Kana ga ta da son a ɗauke ta." Yaƙe ta tana ƙoƙarin sakin fuskar ta, amma sam ta kasa dan bata saba da hakan ba tun asali. Bata fiye iya ɓoye abin da yake cikin zuciyarta ba. "Ki sauko mu ci abincin. Usman kuma tso maza mu ci abinci," ya faɗa yana saukowa ƙasan kafet gami da janyo farantin abincin gaban shi. Ya so bubbuɗewa, Amir ne kawai ya ce ya ƙoshi. "Abba, su ma ba mu daɗe da gama karyawa fa tun kafin Umma ta fita ma," ya faɗa kan kasancewar duka ya fi su hankali da wayo. "Ƙyale su ci, ka san hali aiko sun ci abinci idan suka gazanci sai sun ci ko? Ko abokai nan?" Suka saka dariya dukkaninsu har da yara mata. Waiwayawa ya da zummar sake cewar Rufaida ta sako su ci abinci, sai ya ga wayan babu ita a wajen. Abinda bai sani ba, tun sanda ya so ba tattaro kansu su ci abincin ta miƙe ta bar falon. "Ikon Allah, ina antin taku?" ya faɗa yana duban falon. "Ta shiga ɗaki Abba," Hanifa ta faɗa. Sai dire Ummi ya ce yana zuwa. Zaune ya same ta gefen gado, ƙafa ta ɗaya kan ɗaya, tana cika tana batsewa. Cikin kwantar da kai da kwantar da murya ya ce, "Haba amarya wadda ba ta laifiya, zaki taso ga yaranki sun shigo gaida ki, ga kuma abinci can baki ci ba." Ta so ɓoye fushinta amma sai ta kasa. Ta ga idan ta ɓoye abin da ke ranta ma kamar ta cuci kanta ne. "Ai gwara na baku waje ku ci sosai ko?" Dan jimmiya cikin mamakin mai kalamin take nufi. Bai gama wannan tunanin ba ta ɗora da, "Ta yaya ina amarya ranar farko a gidana zan ci abinci da mijina kawai sai ka je ka ɗaɗɗebo min tarkacen yara zo cika min ɗaki? Fi sabilillahi haka ake yi? Ni wane haka duka a cikin su?" Mamaki sosai ya kama shi don bai tsammaci jin wannan furucin daga bakinta ba. Sakamakon a baya yadda take haba-haba da yaran, har gidansu take sawa ya ba da su a kai mata su. Sannan idan bai zo da su ba ma za ta iya kira gida da wayar shi a bata yaran su gaisa. Sai sun kusa cinye masa ma kuɗin waya sannan suna hira. "Yanzu Rufaida, yaran nawa na ciki na kike gaya wa haka? Kunya idanuna ba kya ji?" Duban shi ta ga alamun magana ba ta masa daɗi ba, amma sai ba za ta iya ba shi haƙuri ba, don a ganin ta ita aka yi wa laifi. Maimakon haka sai ta soma ƙananan maganganu, ta mai da kanta saman filo kawai ta kwantar. "Ni dai ba wani mummunan abu nake nufi ba, sai dai idan kai ne ka fahimci haka." Ganin da gaske ne ba za ta ci abincin ba, sai ga bai kamata a ce tun ranar farko haka ta faru tsakaninsu ba, saboda haka ya juya ya fice daga ɗakin ya ɗebo mata abincin ya aje mata. "Gashi nan sai ki ci a nan." Miƙewa ta rafta daga kwanciyar ta kamo hannun cikin narkewa kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Wato baka ma damu da ni ba ko? To wallahi ba inda zaka fita, a nan zaka zauna kai ma mu ci tare." Haka ne ya zauna ɗin ko dan abin da ya faru daren jiya yana ganin dole ya haƙura ya lallaɓa ta. "Ya kamata ki je ku gaisa da maman Ummi da maman Amir. Mama Amir da ya bata nan ta fita asibiti, in ya so zuwa anjima sai na haɗa ku gabaki ɗaya ko?" Kamar ya soka mata wuƙa a ƙirji haka ta ce, "Wani irin kuma ta je ta gaida ta dan tsabar son ya siya mata raini? Ina laifi ma ita a leƙo mata?" Amma ba ta son wani dogon jayayya. Mu ma da abin da ba ta son abin da zai bata mata amarcin ta yadda ta tsara shi, saboda haka tana haɗe ɓacin ran haka ta miƙe ta isa gaban madubi tana sake goge hoda. Za ya fita ta ce ya tsaya su fita tare. Ce mata ta tadda shi a falo. Sai da ta sake kwalliya fuskar ta sannan ta feshe jikinta da turare. Ta ciri chewing gum a cikin wanda ta zo da shi gidan ta jefa a bakinta, ta turo ɗan kwalinta gaba sosai sannan ta fito. Tsaki ta ja ƙasa ƙasa tana jin takaicin ganin yaran har yanzu suna nan.
Haka suka ɗunguma ga baki ɗaya suka fice. Tana nan falon tana tsince-tsincen kaya za ta soma shara. Ranta cike fal da kunci da kuma ɗaci, musamman lokacin da ta fuskanci yaran sun shiga ɗakin amarya ne. Ta ƙudiri a ranta sai ta yi musu dukan tsiya. Ta kuma zauna ta karanta musu kada ta sake ganin ta a cikin ɗakin nata. Idan Mama Amir ta sake, to ita tabbas ba za ta sake bare ma ta raina ta. Idan ma ba su yi wasa ba, ko ɗakin Mama Amir ɗin sun bar zuwa bare su shiga ɗakin wata amarya. Shine a gaba ɗauke da Ummi, sai Rufaida a bayan shi da sauran yaran gabaki ɗaya. Tsayawa ta yi ta ninke zanin goyon Ummi wanda ta kwantar da ita da shi ɗazun saman kujerar tana duba shi. Rufaida ta hango daga bayan shi tana ƙare maman Ummin kallo, wadda ke sanye da t-shirt mai kwala har da aljihu a gaban riga. A tsaye t-shirt ɗin take babu shape, da alamu ta maza ce. Sai zan atamfa singul wanda ɗaya daga cikin zannuwan goyon Ummi ne. Murmushi da Faida ta saki tana danne dariyar da ke cinta. Wani rani na musamman game da maman Ummi ya taso mata. Ba shakka duka yadda ta yi hasashen su haka suke. Ta ɓangaren maman Ummi ko kunyar takaici suka cika ta. Ko a mafarki bata taɓa tsammanin Rufaidan za ta shigo ɗakin ta. Da ko da wasa ba za ta taɓa zama ba ta taɓa yarda ta zauna ta ganta a haka ba. Hannu ta sa ta amshe Ummi tana cika tana batsewa. Yayin da Rufaida ta zauna hannun kujerar maman Ummi tana ƙarewa falon kallo. Babu wata ƙazanta tattare da shi, sai dai da alamu bata damu da gyaran ɗakin ta da safe ba a matsayin ta na mai yara. Mun tashi lafiya, maman Ummi, Rufaida ta faɗa tana murmushi wanda ita kaɗai ta san manufarsa. Lafiya. Ya kwana yara kuma? Ta kuma faɗa da wani salo na daban. Ƙalau, ta amsa mata tana cirewa Ummi wandonta da ya jiƙe da fitsari. Baban Amir ne ya juya zai fita, Rufaidan ta miƙe. Tsaya ni mana dai, bacci fa nake ji. Daga haka ta bayan shi wani abu ya tsaya maman Ummi a ranta. Ta bi su da kallon harara da ashari a cikin zuciyarta, sai Usman ya miƙe yana cewa, Abba, tsaya ni zani. Ko Usman ɗin ta da hannu ɗaya ya saki ƙara ko saboda ya ji zafi sosai. Ɗakin uwarka ne ko na ubanka? Ta faɗa tana zarewa yaron ido. Ya ji ihunsa, hakan yasa ya dawo hannu ya miƙa masa. Taho. Da hanzarinsa ya tashi. Hanifa ita ma ta ce za ta koma, haka suka sake bin su su uku. Tana shirin miƙewa akan kujerarta tana tsara yadda za su wuni tare da shi, sai gashi tare da yaran. Ugu kawai ta riƙe tana kallon su, ranta ya soma suya. Ya ji Usman yana shigewa ɗaki sai ta bi shi. Sannan ta isa tarar da shi yana kiran waya, don haka ta tsaya tana kallon shi har kwamfuta ta shaida masa it's not reachable. Ya sauke wayar tana sakin tsaki. Ta ki shiga, ya ƙara shi magana yana duban Rufaida. Diye, gaskiya bacci nake ji, kuma yaran nan kasan ba za su bar ni ne ba. Ni ban saba da barbar ba, in fact ma bacci nake ji kawai. Tunda farfajiyar gidan nan na da yalwa, ai za ta ishe su wasa ko? Bai samu sauran bata amsa ba, kira ya shigo wayar tashi. Sai ya ga mama Amir ce, da hanzari ya daga har hakan ya ja hankalin Rufaida. Ta soma son sanin waye ya kira shi. Haka har yake zumuɗin ɗagawa cikin kulawa. Test ne yanzu likita ya rubuta min, kuma kuɗin hannuna da na zo da su duka sun ƙare. Idan babu damuwa ko za ka min transfer ta account ɗina, sai na tsallaka nan titin asibitin akwai ATM na cire. Ta faɗa bayan ta gaida shi. Haka nan ya ji duka babu daɗi. Ke za ki je ma ki cire kuɗin da kanki? Wa ya ce ki tafi ma baki gaya min ba? Bayan na ce ki shaida min idan kin gama shirya. Kuma ina ta kiran wayarki a kashe. Babu network ne inda nake din, sai yanzu da na fito sannan na samu. Dan shirye shi ma sannan ya ce jira yana zuwa. Daga haka ya sauke wayar. Sai ɗauki agogonsa da ke a jikin gado ya soma ɗaurawa. Tsuke fuska Rufaida ta dan ta fuskanci da wa yake wayar. Ina kuma zaka je? Zan duba mama Amir ne a asibiti, na buƙatar wasu kuɗi zan miƙa mata. Idanu ta ƙanƙance, ranta na sake ɓaci. Amma ina ji ta ce ai kai mata transfer ta je ta cire da kanta ko? Tsayawa yayi da ɗaura agogon da yake yi yana duban ta. Ya tsammaci za ta ƙarfafa shi ne akan ya je ɗin ma. Matata da tsohon ciki a jikinta na bata ta je layin ATM cire kuɗi. Yau ƙarshen wata an yi salary, kuma ke ma kin san yadda wajen yake cika da masu cirar albashi duk ƙarshen wata ko? Ni dai gaskiya da ban yadda ba. Wannan wani irin abu ne? Duka yadda na so zama da kai hakan ya ƙi samuwa. Haba, ta faɗa cikin fushi tana juya bayanta. Murmushi suke yana mamaki kamar bata san yana da iyali ba, amma da yake an ce amarya ce bata laifi, sai rungumar ta baya ce, haba sarauniyar mata, yanzu zan je na dawo fa. A bani aron lokaci, ba zan jima ba. Afuwan, za mu samu lokaci har sai kin gaji. Kwana 6 ne fa nan gaba. Wannan magana ta saka ta dan sassauto, amma duk da haka fuskar ta haɗe take, zafin kishi take ji sosai idan ta tuna wajen wadda zai je. Musamman ma da ta ga ya ɗauki makullin mota, mai yiwuwa ma ya sako ta a gaban mota kuma duka da sunan matar shi. Haka tana gani ya ɗebi sauran kuɗin sa ya saka aljihunsa ya fice. Sai da ta tashin motarsa ta tabbatar ya fita sannan ta dawo falon. Yaran suna zaune suna kallo, ya sauya musu tasha zuwa MBC. Cikin tsuke fuska ta dube su. Kai, tashi maza ku tafi ɗakin babarku ku kalla. Ba musu suka miƙe, ɗaya na bin ɗaya suka fice. Ta Ta sauke labulanta sannan ta mai da ƙofar ta rufe. Ta dawo ta kwance ta bayan ta sauya tasha tana kaɗa ƙafarta. Haushin yaran yana cika ta, haka kawai su za su zame mata ƙarfen ƙafa babu gaira babu dalili. Zaune ya same ta cikin reception na asibitin, akwai pressure a hannunta mai sanyi tana sha kaɗan kaɗan saboda wata sabuwar yunwa da ta taso mata kamar bata ci komai ba kafin ta fito. Daura da ita ya zauna yana mata sannu, sannan ya amshi dukkan takardun gwaje-gwajen. Na cikin asibitin za a yi kowane a nan asibitin, cikin asibitin za a yi ko kuma a waje ne, ya faɗa yana duban ta. Duk da fafar ta ƙi duban shi kai tsaye. Sun ce duk wanda ya fi. Zauna a nan na je lab ɗin na tambayi wanne ya fi sauran amsar result. Daga haka ya wuce zuwa lab ɗin na asibiti. Bai jima bai dawo. Mu je su yi miki. Sun ce duka duka ɗaya ne. Daga haka suka wuce. Tana gaba yana biye da ita a baya, da alama cikin ya soma mata nauyi sosai fiye da baya. Don ɗaiɗai take taka ƙafar ta har suka isa. Ko lokacin gwajin ma yana tsaye bisa kanta yana janta da hira lokaci lokaci. Sai dai duka bata fiye bashi wata cikakkiyar amsa ba. Haka nan take jin haushinsa. Bakinta kuma take ji ya mata nauyi kamar mai ciwon baki. Basu bar asibitin ba sai da ya tsaya aka kammala komai suka miƙa wa likita. Ya duba duka sakamakon sannan ya ɗaga kai ya dube su. Ba wata matsala bace ba mai yawa yadda na zata, alhamdulillah, sai duk da haka tana buƙatar hutu da kuma ci gaba da cin abubuwa masu gina jiki. Jininta ya hau kaɗan amma wannan ba matsala bace ba insha Allah. Ta ci gaba da shan magungunanta. To likita, insha Allah. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha yana mishi godiya suka fito. Da kansa ya buɗe mata motar gidan gaba ta shiga, sannan ya zagaya shi ma ya shiga nashi ɓangaren ya tada motar suka fice daga asibiti. Har suka hau kan kwalta sosai bata ce da shi uffan ba, sai daga bisani ya dan dube ta kaɗan sannan ya ce, me damuwarki? Me ke da buƙata? Ita ma duban nashi ce kaɗan sannan ta ɗauke kai tana mamakin ma'anar tambayarsa da maƙasudinta. Babu komai kawai ta ce da shi. Numfashi ya aje. Duka cikin Amir da yake na fari, Hanifa, Ahmad da Rabi'a, duka babu wanda jinin ke hau sai wannan. Sake duban shi kana ta ɗauke kai. Kowanne ciki da irinsa, haka nan ba lallai ba ce ta samun yanayin cikunanta ya zama iri ɗaya ba. Sai ya shiru duk da bai gaskata maganar ta ba. Zuciyar shi tana bashi kawai shine sila. Haka nan yake jin duka haran shi babu daɗi. Bai sake magana ba har suka hau titin Zurun, wanda nan ta gane ina zai kai ta. Wanda bata gane ina zai kai ta ba sai da suka kai bakin gate ɗin gidan zu. Yehon masu gadi suka buɗe, biya kuɗi ya shiga, suka bashi tiket ya shige. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.